Mutum ko fatalwa.
Kai yaya, ban san me matsalar ka ba. Ana son ka dinga daga ma yarinyar nan kafa sosai, ka kasa ganewa, sai ka ce baka san yanayin yaran zamani yanzu ba.
Kullum abin da yake gama fiya.
Kai yaya, kai haƙuri, ai na ce bara sake.
Mutum ko fatalwa. Ina ma, ina ma, wayo garin babu ku.
Wannan daga ina?
Daga ina malam? Me kaka nan?
Kebi.
Ka shigo mana.
Abakar, kuma ba ku gane ne ba?
Mutum ko fatalwa.
Faris ne ba Abakar.
Ko fatalwa.
Aisha.
Wayo mutum Fatalwa.
Aisha, Faris ne.
Kai malam, da Allah tsaya, kare na mana hankali. Za ka shigo wa mutane gida kawai kai tsaya kana wani Faris Faris Faris, ba ai san ka wai Faris ba, ba mu san wani Faris ba. Daga ina? Yi mana bayanin kanka mu ji ko za mu iya gane ka.
Abakar, Abakar, Faris ne fa.
Baka da hankali ne?
Abakar, ka saka masa magana mana.
Zan maka.
Haba yaya, ku yi haƙuri mana, ku yi haƙuri.
Faris. Faris. Faris! Kai, Menene haka?
Mommy.
Kai baka da aiki ne idan ka zauna baka da lokacin komai sai na kalle-kalle?
Sorry mommy, wallahi wani fim ne mai daɗi nake kallo ya ɗauke min hankali. Zan da fitowa. Na wuni.
Faris. Ina so ka saurare ni da kyau. Domin na lura har yanzu kai a rayuwa baka san wasu abubuwa da ya kamata a ce ka san su ba. Na farko, baka san akwai ba, baka san babu ba. Ko ka san akwai amma baka san babu ba. Baka san akwai daɗi akwai rashin daɗi ba. Tunda har yau baka wayi gari ka ji cikinka babu komai, ka leƙa kicin ka tarar babu abinci ba. Duk lokacin da kake zuwa zaka tarar gashi nan shi yake jiran ka, ba kai kake jiran shi ba.
Eh, mommy, me ya kawo wannan maganar lafiya?
Dalilai da yawa.
Daddy ne ma yake kira na, mommy.
An samu shi mana.
Hello, assalamu alaikum. Daddy, na wuni? Ina gajiya? Okay daddy, okay, okay, ba damuwa. To. Mommy, daddy ne yake nema na emergency. Dan in na ɓata lokaci fa akwai damuwa. Zan je na dawo sai mu ƙarasa bayanin.
Ba damuwa, da lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji. Sannu da dawowa.
Yawwa, ina yaron nan yake? Kira mun shi.
Wani yaro kuma?
Muna da wani yaro a gidan ne da ya wuce Farisi?
A to Farisin da yanzu muna zaune da shi a nan wurin ka kirawo shi ka ce ya zo da gaggawa, aiki ya maka yawa?
Wai shi Farisin?
To ai shi yasa abin ya ban mamaki na ce wani yaro. Na san ya ce ka kirawo shi ya kuma tafi. Ni na mamaki da baku haɗu ba, yanzu nan fa ya fita.
To kuwa in dai ya gaya miki kuna zaune an buga mai waya ya ce ni ne. To fim ya miki, ma'ana wasan kwaikwayo miki.
Fim kuma?
To ni dai ban kira shi ba. Kar ki raba ɗayan biyu wajen 'yan fim ɗin nan ya tafi.
Alhaji, na ba da shawara za a karɓa?
To, ina jin ki.
Dan Allah ka daure ka aura ma yaron nan wannan yarinyar da yake naci. Ko hankalin mu ya kwanta.
Kar ki samu damuwa, so nake gama wannan aikin tukun. Ina son gama ganin gudun ruwansa. Amma komai zai zo ƙarshe in Allah yadda.
Gaskiya dai.
Ni nan an shuka ni an zaunar da ni. Ya kamata gaskiya. Bari to tunda ka shigo in zuba ma abinci.
Mutum ko fatalwa.